Wasu da ake zaton mayaƙan Boko Haram ne sun kashe sojojin Najeriya huɗu a wani harin da suka kai wa sansaninsu da ke Buniyadi a jihar Yobe. Sojan Nijar guda ya saransa yayin da motar da suke a ciki ta taka nakiya a ƙauyen Niyakatire na jihar Tillaberi. Shugaban Gabon ya sha rantsuwar kama aiki a matsayinsa na zaɓaɓɓe. Qatar ta yi watsi da kalaman Isra'ila da ta zarge ta da zama mai harshen damo. To suka labarin yadda suke. Wasu da ake zaton mayaƙan Boko Haram ne sun kai hari kan wani barikin soji mai lamba 27 na garin Buniyadi a ƙaramar hukumar Gujba na jihar Yobe, inda su hallaka sojojin Najeriya huɗu tare da lalata kayan aiki da makamai masu tarin yawa. Wannan dai yana zuwa ƙasa da kwana guda bayan taron gwamnonin yankin arewa maso gabas a Damaturu, babban birnin Yobe, inda suka tattauna kan sabbin dabarun yaƙi da ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya. Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arziki ta annati a Najeriya EFCC ta fara binciken tsaffin shugabannin hukumar kula da albarkatun mai ta ƙasa NNPCL da tsaffin daraktocin matatun mai na Port da Warri da kuma Kaduna kan sama da faɗi da biliyan 2 na dala da aka ware domin aikin gyaran matatun. Wani babban jami'in hukumar wanda ya buƙaci a sake sunansa ya shaidawa jaridar Vanguard cewa binciken ya shafi wasu masu riƙe da manyan makamai da dama. EFCC na gudanar da binciken ne kan karkatar da wasu makudan kuɗaɗe da ya kamata ya amfani da su wajen kula da matatun man ƙasar da ke cikin wani mummunan yanayi. Sojan Nijar guda ya mutu a fashewar wani abu a yankin Niyakatire na jihar Tillaberi, a cewar wata sanarwa da mahukuntan ƙasar suka fitar. Lamarin dai ya auku ne yayin da guda daga cikin motocin jami'an tsaro da ke sintiri a yankin tattaka wani abu mai fashewa da aka ɗana kan hanyar ranar 1 ga wannan watan na Mayu. A cikin wata sanarwa da ta fitar, gwamnati ta jajanta wa iyalan sojin da ya rasu, ta jaddada aniyar ta na ci gaba da faɗa da 'yan ta'adda. Brice Clotaire Nguema, sojan da ya ƙwace mulki a Gabon, ya karɓi rantsuwar kama aiki a matsayinsa na zababben shugaban ƙasa. Ranar 12 ga watan Afrilun da ya wuce, Nguema ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da gagarumin rinjaye. Ya sha rantsuwar kama aikin ne a jiya, wato Asabar, a gaban ɗimbin masoyansa, sai kuma shugabannin ƙasashe 15 daga Afirka da suka karɓi goyon gayyata a wajen wannan bikin rantsar da shi. Dakarun gwamnatin Sudan ta Kudu sun yi lugudan wuta ta hanyar amfani da jirgi mai sarkar angulu da kuma jirgi mara matuƙi kan wata babbar asibiti da ke ƙarƙashin kulawar ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières a garin Old Fangak na jihar Jonglei a ranar Talatar da ta gabata. Ƙungiyar likitoci marasa shinge ta MSF ta yi Allah wadde da wannan harin, wadda ta bayyana da sabawa dokoki na ƙasa da ƙasa. A 'yan tsakanin nan dai ana fuskantar rikici, wato tsakanin ɓangaren shugaban ƙasar da kuma mataimakinsa, wato Riek Machar. To babbar jam'iyyar adawa a Tunisia Nahada ta bayyana hukuncin da aka yanke wa tsohon firaministan ƙasar Ali Lareda a matsayin yunkurin shugaba mai ci Kais Saied na rufe masu caccakarsa. Ranar Juma'a da ta gabata ne kotu ta yanke wa Ali da wasu sauran mutane hukuncin ɗaurin shekaru 18 zuwa 35 a gidan yari kan zargin alaƙa da ta'addanci. Kotu ta samu Ali da laifin taimakawa wajen jigilar 'yan ta'adda zuwa ƙasar Siriya.
RFI.
Yau al'ummar Romania na kada ƙuri'a a zaɓen neman shugabancin ƙasa a wannan Lahadin, watanni bayan soke zaɓen a watan Disamban bara, wanda ɗan takara da ke samun goyon bayan Rasha ya zo na farko tun a zagayen farko. A wani yanayi na rarrabuwar kai, ana sa ran masu kada ƙuri'a su sake zaɓen George Simion, tsofan mai sha'awar wasan ƙwallon ƙafa na jam'iyyar AUR ta masu tsatsauran ra'ayi kuma mai kusanci ga Rasha, tun a zagayen farko. Rundunar sojin Isra'ila ta yi kiran ƙarin sojoji domin faɗaɗa hare-haren da take kaiwa zirin Gaza.
Kamar yadda kafofin sadarwa da dama a Isra'ila suka rawaito a jiya Asabar. Isra'ila ta kira dakarunta da ke waje, musamman waɗanda suka ja daga a kogin Jordan da ta mamaye, da su dawo Gaza domin ci gaba da fafatawa. Sai dai kakakin rundunar sojin Isra'ila ta ƙi ta gaskata ko musanta wannan labarin. To, Qatar ta yi watsi da kalaman Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda ya zarge ta da zama mai harshen damo a shirin tsagaita wuta da take shiga.